الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala wadda a cikin falalarsa da rahamarsa ya kuma sake nuna mana wannan lokaci na dawowa bakin darussanmu cikin wannan masallaci namu na S19 da ke nan Dutsen Tanshi a cikin garin Bauchi. Alhamdulillah. Yau 6 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana 1445, wadda yau 24 ga watan 7 miladiya 2023. Cikin yardan Allah yau mun dawo bakin darussanmu a wannan masallaci na yau da gobe. Muna ƙara godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala. Kamar yadda aka sanar, darasin da za mu gabatar yau mun yi mishi take da ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ƙasƙantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Karatunmu na ranar Laraba mun yi darasi game da abin da ya shafi hakkin Allah akan bayi. Mafi girman hakki da yake kan bawa shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Ka bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Wannan shine mafi girman hakki da yake kanka. Akwai hakkoki da dama a kanka. Hakkin iyalanka, hakkin iyayenka, hakkin 'ya'yanka, hakkin makwabtanka. Akwai hakkoki da yawa akan kowane bawa. Amma mafi girman hakki gaba ɗaya akan dukkan hakkoki shine hakkin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan hakkin shine kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Wannan dalili yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu. Allah ya halicce mu ne don mu kaɗaita shi da bauta. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ba mu halicci aljanu da mutane ba, Allah ya ce sai don su kaɗaita mu da bauta. Wannan hakki na Allah subhanahu wa ta'ala shine lamba na ɗaya a musulunci. In dai ana maganan addinin musulunci ne, meye abu na farko a musulunci? Shine kaɗaita Allah da bauta. Shine kaɗaita Allah da bauta. Idan aka rasa wannan, Alhaji Aliyu, an rasa komai. In aka rasa wannan a musulunci, an rasa komai, an rasa komai. Dalilin halittarka don ka bauta ma Allah shi kaɗai ba abokin tarayya. Wannan shi ne lamba na ɗaya a rayuwarka. Duk abin da ke da muhimmanci a rayuwarka, muhimmancinsa a bayan wannan yake. Duk doka da Allah zai saka, duk doka da Allah zai saka, za ka samu dokar da yake fara ajiye ma bayi shine kaɗaita shi da bauta. Wa abudullaha
واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا.
Wannan ayan waɗansu hakkoki Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata da ya ɗora akan ɗan adam. Amma abu na farko da Allah ya fara da shi shine wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ku bauta ma Allah, kar ku yi tarayya wa Allah da komai. Sannan sai ya biyo da wa bil walidaini ihsana, iyaye a kyautata musu. Yazo hakkin makwabta, hakkin abokan zama, hakkin wane, hakkin wane, hakkin wane. Amma abu na farko da Allah ya ambata shine wa abudullaha, ku bauta ma Allah, wala tushriku bihi shay'a, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai. Jama'a mun fahimta? A suratul an'am yace qul
ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Waɗannan ma waɗansu dokoki Allah subhanahu wa ta'ala ya gindaya ma bayi. Dokar farko da Allah ya fara da ita, ƙul, ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gaya ma al'ummarka, ta'alau, ku zo ku zauna ku ji, atulu ma harrama rabbukum alaikum, na karanta muku abinda Ubangijinku ya haramta muku. Abu na farko ya ce Allah tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana, kar ku sake ku yi tarayya ma Allah da komai, sannan ku kyautata ma iyaye. Jama'a mun fahimta? Duk doka idan ta zo, Allah zai ba da dokoki akan bayi ko waɗansu hakkoki, za ka samu maganan hakkinsa na kaɗaita shi da bauta shi yake zuwa a farko. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana.
إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, ubangijinka ya zartas da hukunci, ya yi umarni, ya shar'anta, ya yi hukunci, Allah ta'budu illa iyyahu, kar ku bauta ma kowa sai shi kaɗansa. Jama'a mun ji? Sannan ya biyo da wabil walidaini ihsana da sauran hakkoki da suka biyo baya. Duk lokacin da Allah zai magana da bayi akan waɗansu hakkoki ko waɗansu dokoki, jama'a, dokar da Allah ke fara magana akan ta shine ku bauta mishi, kar ku yi tarayya da shi. Jama'a mun ji? Idan ka bari wannan ya ɓaci, wallahi komai ya ɓaci. Idan ka bar wannan ya ɓaci, wallahi komai ya ɓaci, kayi asaran zuwa duniya, Kuma ka yi asarar lahira. Mun karanta hadisin Mu'az da ya ce mishi haƙƙun lahi alal ibad an ya abuduhu wa la yushriku bihi shay'a wa haqqul ibadi ala Allah, sai ce Allah yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a. In mutum ya tsare tauhidi ya sha. Jama'a mun fahimta? Wannan bauta da Allah ya umurce mu bauta mishi, ya wajabta mana kaɗai tashi da bauta. Asara ta tabbata ga wanda ya tarayya ma Allah. Asara ta tabbata ga wanda ya tarayya ma Allah. Wannan bautan ita ce darajarka, ita ce kimarka. La ilaha illallah. A ce kai bawan Allah ne, an girmama ka, an kimanta ka, an ɗaga darajarka, da ba a ce kai bawan wani ba ne a duniya. Ce kai bawan Allah ne. Wannan matsayi da Allah ya ba mu, wannan matsayi da Allah ya ba mu yana daga cikin mafi kimar daraja da Allah ya darajanta mu da shi. Ba mu ba, har annabawa da manzannin Allah suna alfahari su bayin Allah ne. Jama'a mun ji? Suna alfahari su bayin Allah ne. Ka ji daɗi kai bawan Allah ne. Kai ba bawan wani ba ne ba. Kai ba bawan wata bishiya bace ba. Kai ba bawan wani dutse ba ne ba. Kai ba bawan wani malami ko shehi ba ne ba. Kai bawan Allah. Kai bawan Allah ne. Ka ji daɗi kai bawan Allah ne. Kawai ka zauna ka yi nazari a nuna ka a ce bawan Allah, an kimanta ko ba kimanta ka? An kimanta ka. To asara mafi muni shine ka gagara tsare wannan kambu da aka baka. Alkhairi rabo mafi girma shine wannan matsayi da aka baka na bawan Allah, ka tsare matsayin kuma ka bauta ma Allah. Yana daga cikin sunaye da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce suna mishi daɗi, sai ce ku ce mini bawan Allah, manzan Allah alaihi salatu wassalam. Jama'a mun fahimta? Kimanta ka Allah yayi. Karka yadda ka zan bawan Allah amma kuma kana bautan wani Allah. Ka zan bawan Allah mai bauta ma Allah, tunda Allah ya halicce ka a matsayin bawa. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. To kai kuma tsare wannan matsayin, shi ubangijin kan ka kadaita shi da bauta. Kowa duk kimar mutum, duk kimar manzo, manzon bawan Allah ne. Duk kimar mala'ika, mala'ikan bawan Allah ne. Bayin Allah ne. Allah a Qur'ani yake cewa alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Allah ya ce alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya saukar wa bawansa, wa kenan? Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Anzala ala abdihi alkitaba, ya saukar wa bawansa littafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa lam yaj'al lahu iwajan, bai sanya wani kwana a cikin littafin ba, ba karkata ba bauɗiya, littafi ne sambal akan shari'a. Allah da ya zo sai ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga wadda ya saukar wa bawansa. Manzon Allah bawa ne ko Allah ne? Bawa ne. Bawan Allah ne. Manzon Allah bawan Allah ne.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin.
Tabarakallazi nazzala al-furqana ala 'abdihi. Albarkatun Allah sun yawaita, alkhairan Allah sun yawaita Wadda ya saukar da alfurqan. Alfurqan shine alquran. Ala abdihi, ga bawansa. Waye bawansa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine kadai abun da za a kira ka a cikin ajin a kira annabawa kai ma ka shiga. In an kira ajin manzanni ka isa ka shiga? Kuma ba za ka taba shiga ba. In an kira ajin annabawa da ka shiga? Amma in an kira ajin bayin Allah, yadda manzanni za su shiga haka kai ma da ka shiga. Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina.
في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله ودعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina. Allah ya ce idan har kuna da kokonto ko shakka akan abin da muka saukar wa bawanmu. Waye bawanmu? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma baka jin ajinka yana ɗan ɗaguwa, ana cewa manzon Allah bawan Allah, kai ma ana ce ma bawan Allah. An kimanta ka ko ba kimanta ka? An kimanta ka. Kar ka yadda ka tuɓe wannan sutura da Allah ya maka, ka yi alfahari kai bawan Allah ne, ka kuma tsare wannan matsayin. Duka manzannin nan inda za ka yi tilawan alkur'ani haka za ka yi ta gani. Annabi Nuhu, Allah ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, sai ce innahu kana abdan.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah ya ce zurriyata man hamalna ma'a Nuhin, ya ku zurriyar waɗanda aka ɗauke su a jirgin ruwa tare da annabi Nuhu aka tseratar da su. Allah sai ce innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu bawa ne mai yawan godiya ma Allah. Bawa ne ko ba bawa ba ne? An Allah ya ce wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba ulil aidi wal absar.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Allah ya ce wadhkur ibadana, ka tuna ka ambaci labarin bayina Ibrahima. Allah ce ka tuna kissar annabi Ibrahim bawana inji Allah, wa Ishaqa, annabi Ishaqa bawana inji Allah, wa Yaquba, ya annabi Yaquba bawana inji Allah. Ulil aidi wal absar. Allah ce suna da ƙarfin gwiwa da naci wajen tsayuwa akan dokokin Allah da basira wajen bin Allah. Jama'a mun fahimta? Isbir ala ma yaquluna wadhkur abdana Dawuda.
اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب.
Allah ya ce wa annabi isbir ala ma yaquluna, kai haƙuri kan abin da kafirai suke faɗa na munanan zantuttukan su da ƙaryata alqur'ani. Sai ya ce wadhkur abdana Dawuda, ka ambaci ka tuna bawanmu. Allah ya ce annabi Dawuda bawan Allah ne ko Allah ne? Bawan Allah ne. Shi ma annabi Suleiman ɗansa Allah ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس نعم.
Ni'mal abdu. Ni'mal abdu innahu abdu. Wa warisa Sulaimanu Dawud ni'mal abdu ko? Na'am, wani ya tuna mana ayan.
ووهبنا لداود سليمان نعم العبد إنه أواب.
Wa wahabna li Dawud. Ɗansa annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, Allah ya ce shi ma ni'mal abdu. Allah ya ce ma dalla da wannan bawa. Bawa ne ko ba bawa ba ne? Bawa ne.
واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Wadhkur abdana Ayyuba, Allah ce ka tuna ka ambaci bawanmu annabi Ayyuba. Bawan Allah ne ko shi Allah ne? Bawan Allah ne. Idan ka kalli dukkan waɗannan manzanni dukansu Allah ya ce bayin Allah ne. Annabi Isa Allah ce in huwa illa abdun an'amna alaihi.
إن هو إلا عبد أنعمنا عليه وجعلناه مثلا لبني إسرائيل.
In huwa illa abdun, Allah ya ce annabi Isa ba kowa ba ne, bawan Allah ne. An'amna alaihi, da muka yi ni'imomi gare shi.
Kai a suratu Maryam da kansa ya ce inni Abdullahi.
قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا.
Inni Abdullahi. Kala ya ce inni Abdullahi. Case closed ai. Ya ce ni bawan Allah ne. Jama'a kuna ji? Yanzu ka duba waɗannan bayi masu daraja, yadda Allah ke kiransu bayin Allah. Da Allah yake faɗa a hadisul qudsi, ya ibadi, ya ku bayina, har da kai fa a cikin magana. Ya ibadi, ya bayina, har da kai fa. Don Allah an ɗaga darajar ka ko ba a ɗaga ba? An ɗaga. Wannan bauta da aka ce mu kaɗaita Allah da bauta, ƙimar ka aka ɗaga. Ƙimar ka aka ɗaga. Cewa da aka yi kai bawan Allah ne, ƙimar ka aka ɗaga. Ƙimar ka aka ɗaga, darajar ka aka ɗaga. Abinda ke wajibi a kanka, ka kare wannan matsayi, ka tsayu wajen bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ya zo yana ambaton mala'iku a cikin suratul anbiya'i, wa qalu takadha ar-rahmanu waladan subhana bal ibadun mukramun.
وقالوا اتخذ الرحمن ولدا سبحانه بل عباد مكرمون لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون.
Allah ya ce wa qalu takadha ar-rahmanu waladan, kafirai suka ce Allah ya riki ɗa, ma'ana Allah na da ɗa. Subhana, Allah ce tsarki ya tabbata ga Allah. Bal Allah ya ce a'a, ibadun mukramun. Allah ce dukkan mala'ikun nan, Allah ce bayina ne masu daraja, waɗanda aka kimanta su aka darajanta su. La yasbiqunahu bil qawli, ba su gabatan Allah da wani aiki ko furuci. Wa hum bi amrihi ya'malun, da umurninsa suke aiki, ba sa gabatar da wani abu sai abin da ya ce su gabatar da shi, ba sa wani furuci sai abin da ya ba su izini a kai. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ba 'ya'yan Allah ba ne, bayin Allah ne. Mala'ika Jibril bawan Allah ne ko Allah ne? Ana bauta wa mala'ika Jibril? Ana bauta ma wani annabi? Ana bauta wa wani manzo? Dukansu bayin Allah ne. Allah shi ɗaya ne, ba su biyu ba ne. Shi ɗayan nan shi kaɗai ake bautawa. Duk lokacin da ka juyar da bauta ma wani, shi ɗin Allah ne, a'a, to ka ɓata. Ya ce Allah ta abudu illa iyahu, iyahu, shi ɗin kaɗainsa, shi kaɗai ake bauta. Saboda ka kimanta annabi, ka kimanta manzo, ka kimanta mala'ika, ka bashi matsayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi. Jama'a mun fahimta? Dukkan mu bayin Allah ne. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ce ban halicci aljanu da mutane ba sai don su kaɗaita ne da bauta. Kai bawa ne na Allah. Wancan hadisul qudusi da yake cewa ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum, kaga ya ce ya ku bayina, inda na farkonku zuwa na ƙarshenku da mutanenku da aljanunku, to ai tunda aka ce daga na farko zuwa na ƙarshe, kai ma ai ka shiga. Mutane da aljanu ai duka bayin Allah ne. To ka tsaya, ka tsaya, ka tsaya, ka tsare wannan matsayi. Wata ran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya tsaya yana sallah har sawayensa suka kumbura. Matarsa Nana Aisha ta ce, a Rasulullah, kai da an gafarta ma komi da komi ba komi. Yace to afala akuna abdan shakura? Afala akunu abdan shakura? Yace bai kamata in zan bawa mai yawan godiya ba. La taquruni kama atratin nasara ibn Maryam. Annabi ya ce kar ku kururuta ni, ku kamba ma ni sama da matsayina yadda nasara suka ma Annabi Isa dan na Maryama. Ina dai kar a kai shi matsayin Allah ne. Innama ana abdun. Yace iyaka ni bawa ne, fa qulu Abdullahi wa rasul, ku ce bawan Allah, manzan Allah. Jama'a mun fahimta? To wannan dama da Allah ya baka, Ya halicce ka mutum, ya ɗaga darajarka, ya sanya ka cikin bayinsa, ya ma baiwa da musulunci, ya ma baiwa da imani, ga ka ahalus sunna. Akwai wani abu da za a ma ya wuce wannan? Wallahi tallahi babu. Wallahi babu. Ba ka zuwa jikin kabari kana roƙon wani abu. Mai kabarin shi yake buƙata, ku taimake shi da addu'a. Jama'a mun fahimta? Ba abin da ka riƙe sai Allah da manzonsa. Allah ya ma baiwa ko bai maka ba? Ya ma. Ya ma baiwa. Ya ma baiwa. Ko a hira ake cewa ɗan bidi'a, kai ka san ba da kai ake yi ba. Haka ne ko ba kamar sagir? Yanzu in za a ɗauki lasfika a kewaye garin nan duka ana ɗan bidi'a, kai da ka je kai ake yi? Amma shi ɗan bidi'a ya san da shi ake yi. Haka ne ko? Shi ɗan bidi'a ba sai an ce wani ɗan bidi'a ba, an ce ɗan bidi'a shi ya san shi ɗan bidi'a ne. Amma ni yanzu zaka ce ɗan bidi'a in ji da ni kake yi? Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce. Ni'ima ce. Ni'ima ce daga Allah. To kai godiya ma Allah. Kar ka kyamaci wannan matsayi. Duk abin da ka samu a rayuwar duniya, kar ka kyamaci matsayinka na bawan Allah. Kar ka ji kunyan yin sallah. Kar ka ji kunyan kiran sallah. Don bautan Allah ne. Ba ma wani kake bauta ba, wa Allah kake bauta. Kar ka ɓoye addininka. Kar ka ji kunyan yin addini, saboda bautan Allah kake yi, ba bautan wani ba. Bautan Allah kake yi, ba bautan wani ba. Kar ka kyamaci addini. Kar ka ji makanka addini akwai ci baya a cikinsa. Kar ka ji makanka akwai wani abun kyama a addini. Ka zan mai kaskantar da kai ga Allah a matsayinka na bawansa. Yana daga cikin cikan kaskantar da kai ma Allah shine dukufa wajen bauta ma Allah. Dukufa wajen bauta wa mahaliccinka. Kar ka ji kyamar haka. Kar ki ji kyamar biyayya ma Allah. Kar ki ji kyamar biyayya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kar ki ji kyama. Kar ki ji kyamar fita da sutura na musulunci. Biyayya kika yi ma wanda ya halicce ki. Akwai kawanci a ciki? Babu. Ba abin kyama. Allah ya ce, lan yastankifa al-masihu.
لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا.
Allah ya ce lan yastankif Almasihu an yakuna abdan lillah. Almasihu annabi Isa alaihi salatu wasalam, Allah ya ce ba zai taɓa kyamar a ce shi bawan Allah ba ne, balle ku damu har sai kun ɗaga matsayinsa zuwa ga Allah. Bayi kyama, bayi kyama, yana jin daɗi a ce shi bawan Allah ne. Allah ya ce Almasihu baya kyamar bauta ma Allah kasantuwarsa bawan Allah. Allah sai ce walal mala'ikatul muqarrabun, mala'iku makusanta irin mala'ika Jibril, Mika'il, Allah ce ba su kyaman kasantuwarsu bayin Allah. Bayin Allah ne ko ba bayin Allah ba? Bayin Allah ne. Allah ce ba su kyama, kar ka ji kyama. Ana magana ka kawo maganan addini, a'a. Ana magana ka san wani abu na addini ka faɗa, a'a. Wani kuna hira ma ba labarun duniya zai zo ya gaya muku ba? To don me yasa kai ba za ka faɗi addini ban ka san addini? Duk inda kake kana tare da addininka. Me yasa? Saboda shine dalilin da yasa aka halicce ka. Shine dalilin da yasa aka halicce ka.
Duk wani wadda zai more ka ribar kafa ne, ya ci alfarmar addini ne ya ribace ka. Domin dalilin kero ka shine don ka kaɗaita Allah da bauta. Haka ne dalilin kero ka, don ka kaɗaita Allah da bauta. Ashe kaga duk wanda ya zo ya more ka, wancan ribar kafa ya samu daga waccar manufar. Saboda kar ka kyamaci kasantuwarka bawan Allah. Karka yi girman kai wajen bautan Allah. Karka ji kafi, kar ka ji kashi cikin duk abin da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam suka yi umarni da shi. Karka ji kashi, kar ka ji akwai ci baya. Ci baya shine ka gagara kiyaye dokokin Allah, ka zo ka kiyaye dokokin wani. Wannan shine ci baya. Ka gagara kiyaye dokokin wadda ya halicce ka, ka je ka kiyaye dokokin waninsa. Wannan shine ci baya. Kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kana jima kanka kai ɗin bawan ne. Kana jima kanka kai ɗin bawan Allah ne. Zai ma umarni ka bi, zai ma hani ka hannu. Zai ma umarni ka bi, zai ma hani ka hannu. Kar Allah ya maka wannan ni'ima, ya maka wannan baiwa da falala, sannan ka tubu daga cikin wannan ni'ima. Ka yi biyayya. Akwai ran da za a ce ya ibadi la khawfun alaikum wala antum tahzanun.
Allahu.
Bayina ba tsoro ba bakin ciki. An ci riba ko ba a ci ba? An ci. An ci. Ka zan mai kaskantar da kai ga Ubangiji. Ka zan mai kaskantar da kai ga Ubangiji. Ka tsaya wajen sauke hakkin Allah subhanahu wa ta'ala da yake kanka. Manufar da ta sa ya halice ka don ka bauta mishi. Ka tsaya, ka tsaya, ka bauta ma Allah. Ka nemi ilimi, ka nemi sani game da waye Ubangijinka. Yaya za ka bauta ma Ubangijinka? Abu na gaba, ka kiyayi wasa da addini. Duk lokacin da maganan addini ya shigo, ko a fiskanka a gane kai da gaske kake, ko a fiskanka a gane maganan addini, maganan addini, maganan addini shine ba farko, shine ƙarshe, shine abu na farko da aka halicce ka don shi, shine abin da kuma in ka cika da shi ka cika kyakkyawan cikawa. Ka riƙe addini da kyau. Wasa-wasa banda wasa da addini. Wasa-wasa banda wasa da addini. Wasa-wasa banda wasa da addini. Kar ka yi wasa da tauhidinka. Kar ka yi wasa da tauhidinka. Kar ka yi wasa da duk wani nau'i na ibada. Duk abin da aka ce addini ne, ka mai da al'amarinka zuwa ga Allah. Kar ka yi wasa da addininka. Wa dhari alladhina ittakhadhu dinahum lahawan wa la'iban, la'iban wa lahawan wa garratuhum alhayatud dunya.
وذر الذين اتخذوا دينهم لهوا ولعبا وغرتهم الحياة الدنيا.
Allah ya ce ka yi watsi da waɗanda suka riki addininsu abin wasa da shagala, wadda ba su riki addini ya taka kara ya karya ba. Allah ce rabu da su. Wa garratuhumul hayatud dunya. Allah ce rayuwar duniya ce ta ruɗe su. Shi addini ba abin wasa ba ne. Idan mutum na wasa da addini ma, Allah ce ka fita harkarsa. Wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'arid anhum.
وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غيره، وإما ينسينك الشيطان فلا تقعد بعد الذكرى مع القوم الظالمين.
Allah ya Ce wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina, idan kaga mutanen da suke kutsawa cikin ayoyinmu, suke isgili da ayoyinmu, suke isgili da addini, fa a'rid anhum, Allah ce ka kauda kai gabarin su, ka tashi ka fita a cikin su, ka rabu da su, ka bar inda suke, hatta yakhudu fi hadithin ghairihi, sai sun koma wani taɗi da ba isgili da addini ba. Fa in ma yunsiyannaka shaytanu, in ma shaydan ya mantar da kai suna isgili suna wasa da addini baka ankara ba, fala taq'ud ba'da dhikra, Allah ce to kar ka ci gaba da zama bayan ka tuna ma'al qaumi zalimin, tare da ci gaba da zama da waɗannan azzalumai. Allah ce in ka tuna ko ana yi kar ka yadda. Kaga mutum yana a kar ka yi wasa da addini. Allah ya ce innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Alqur'ani magana ne daki daki, fayyacewa ne tsakanin ƙarya da gaskiya. Wa ma huwa bil hazl, Allah ya ce ba wasa ba, ba wasa, ba wasa ko isgili a cikin addini. Duk abin da ya shafi addininka ka yi shi da gaske. Karka mai da shi wani abin wasa, abin zolaya, abin isgili. A'a, kar ka ma addini haka. Shari'a ce daga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah ya shar'anta domin tsira duniya da lahira. Innahu laqawlun faslun wa ma huwa bil hazl. Allah ce wannan alqur'ani da kuke gani ba wasa ba ne, ba shiririta ba ne, ba magana ne na isgili da sharholiya ba, magana ne da gaske, magana ne na shari'a. Ka riƙe addini a wannan matsayin. Idan ka ga masu isgili da addini, Allah ya ce ka kau da kai, ka kau da kai, ka kau da kai. Kar ka yadda ka zauna a cikinsu. Yana daga cikin matsalar da mutanenmu suke samun kansu a ciki. Barna ne a addini, barna ne, isgili ne a addini. Mutum zai gani a social media ya ta share. Barna ne. Da yawa waɗannan barnace-barnace da yawa mutane musulmai da yawa su suke yaɗa shi a cikin al'umma. Ka yi comment akan mene? Waye saka? Waye saka? Akwai barna da yawa ba dun kuna sharing ba, har wayannan kalmomi na yan bidiyoyi da sauransu da duniya bata sani ba. Da duniya bata sani ba. Da duniya bata sani ba. To lokacin da kai comment akai, duk wanda ke tare da kai shi ma zai gani. Lokacin da kai sharing ɗinsa ko kai liking ɗinsa, wanda ke tare da kai zai gani. Kaga da kuɗinka ka yaɗa barna. To addini shi da gaske ne, addini da gaske ne, babu wasa a cikin al'amarin addini. Kuma ba za ka zama mai addini ba sai ka yarda kai bawa ne na Allah, ba bawa ne na wani Allah ba. Ba za ka tsayi da addini ba, dole sai ka kaɗaita Allah da bauta. Ba maganar bauta ba ce kawai, a'a, ka kaɗaita shi da bautar. Idan ka bauta mishi tare da wani, ka yi asara. In ka bauta mishi tare da wani, ka yi asara. Saboda haka matsayinka na bawan Allah, matsayinka na bawan Allah, ka tsare bautarka ga Allah shi kadai ba abokin tarayya. Ka tsare bautarka ga Allah shi kadai ba abokin tarayya. Kuma ka kaskantar da kanka cikin bauta. Kar ka zan mai girman kai wajen bauta ma Allah. Kar ka zan mai girman kai wajen bauta ga Allah. Ka zan mai kaskantar da kai ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kar ka zan mai wasa da addininka. Kar ka zan mai wasa da addininka. Kar ka zan mai wasa da addininka. Duk wanda za ka yi hulɗa da shi, kar ka yi hulɗa da shi kana ɓoye addininka. Kar ka yi hulɗa da shi kana ɓoye aƙidarka. Ka Musulmi ne, kai musulmi ne. Duk inda ka samu kanka kai musulmi ne. Duk inda ka samu kanka kai Ahlus sunna ne. Wanda zai yi rayuwa da kai akan haka yayi rayuwa da kai, wanda ba zai yi ba ya kama gabansa. Akwai wanda ya halicce ka ne bayan Allah? Babu. Kar ka yi wasa da addininka, kar ka yi riƙon soko-soko ma addininka, ka zama tsayayye wajen bauta ma Allah. Duk lokacin da ka ji Allah na zal'aid ɗin nan, ulul aidi, tsayuwan daka ne.
Na'am.
Tsayuwan daka ne. Duk annabawan Allah haka suka tsaya. Inda annabawa sun sa wasa a cikin addini, da addinin ya zama haka? Ba zai zama haka ba. Ba zai zama haka ba. Godiya ma Allah akan ni'imar addini shine tsayuwa ka bauta ma Allah. Kullum ka dinga tuna cewa dalilin da yasa Allah ya halicce ka shine ya halicce ka domin ka bauta mishi. Ya halicce ka domin ka bauta mishi. Kai bawan Allah ne. Kai bawan Allah ne. Ka tsaya ka tsare wannan matsayi, kuma cewa kai bawan Allah ne akwai kimanta ka a ciki ko babu? Akwai. Akwai. Akwai kimanta ka da darajanta ka. To tsayuwa ka yi wannan bautan yadda ya shar'anta maka, to kai kuma shine tsare wannan matsayi da Allah subhanahu wa ta'ala ya baka. Ga ayoyi birjik a cikin Alkur'ani wadda a filin alkiyaman Allah na kiran bayinsa da bayina kun rabauta, bayina kun yi kaza, bayina kun yi kaza. Qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah.
قل إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا ذلك هو الخسران المبين. لهم من فوقهم ظلل من النار ومن تحتهم ظلل ذلك يخوف الله به عباده يا عباد فاتقون.
Dhalika yakhawifu Allahu bihi ibada ya ibadi fattaqun. Allah ya ce qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawm alqiyamah. Allah ya ce ka gaya musu asararru na asali. Allah ya ce alladhina khasiru anfusahum su ne wadda suka yi asaran kayukansu wa ahlihim da iyalansu yawmal qiyama a ranar alkiyama. Asara mafi muni shine ta ɓace mutum ranar alkiyama. Allah ce wannan shine asara lamba ɗaya. Amin. Kulka ce musu innal khasirina lalle asararru allazina khasiru anfusahum su ne waɗanda suka yi asaran kayukansu wa ahlihim da iyalansu yawmal qiyama a ranar alkiyama. Ya san idan mutum ya dace akan imani da aikin alkhairi, Allah kan haɗa shi da familinsa ranar alkiyama.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين.
Allah ya ce wa allazina amanu wattaba'atkum dhurriyyatuhum bi imani. Haka ne ko?
Na'am.
Allah ya ce waɗanda suka yi imani zurriyarsu suka bi su akan imani, alhaqana bihim dhurriyyatuhum. Allah ce za mu riskar da zurriyarsu gare su. Idan uban yana mataki na 10, wani daga cikin 'ya'yansa na mataki na 5, sai a ɗauki ɗan a kai shi mataki na 10 wajen mahaifinsa. Duk waɗannan 'ya'ya da kake da su ba za ka rabu da 'ya'yanka. Idan mutum ta ɓaci mishi a ranar alkiyama, wannan gida da za ka shigo yara suna oyoyo baba, Allah ce kun rabu, kun rabu har abada. Sun yi asaran kansu, Allah ce sun yi asaran iyalansu. Daga inda mutum ya mutu a hagunce, ya rabu da 'ya'yansa, ya rabu da 'ya'yansa. Waɗansu suka ce khasiru anfusahum wa ahlihim, iyalansu da aka musu tanadi a gidan aljanna. Ala Allah ya ce ku saurara ku ji, zalika huwal khusranul mubin. Wannan shine asara bololo, asara mabayyani. Ba wani asara a fili da za a ce mutum yayi asara kamar ya mutu dan wuta.
Gaskiya ne. Amin.
Lahum min fawqihim zulalun minan nari wa min tahtihim zulalun. Allah ya ce suna da wani girgije na wuta a sama da su a cikin wuta, ta ƙasan kafansu ma Allah ya ce akwai wannan girgijen. Lahum min fawqihim zulalun minan nar, ta sama da su 'yan wuta Allah ya ce akwai wani girgije, wani hadiri da yake ɗaurowa, Allah ya ce na wuta. Wa min tahtihim zulalun, ta ƙasan su ma Allah ya ce akwai wannan girgije ne. Allah sai ya ce zalika yukawwifu Allahu bihi ibada. Allah ya ce wannan ba shi Allah ke tsoratar mabayinsa. Ya ibadi fattaqun, Allah ya ce bayina ku ji tsoro na. Har da kai a ciki ko ban da kai? Har da kai. Ya ibadi fattaqun, bayina ku ji tsoro na, inji Allah. Can waɗanda suka yi da'a ya ce fa bashir ibad alladhina yastami'una alqawla.
فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب.
Fa bashir ibad, Allah ce kama bayina albishir. Duba wannan albishir din in ka tsare bautan ne. Karka ji wani ya zo ce bawan Allah ina tambaya ne, kana ji ana ce ma bawan Allah, in baka tsare bautar ba zaka ji ta ba daɗi. Albishir da za a ma bawa shine bawan da ya tsara, ya tsaya, ya tsare bautar Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma kullum yana daga cikin ni'imar Allah da zaka dinga tunawa lokaci da Allah ya ara maka har zuwa yanzu. Zaka ji wa'azi, zaka ji karatu. Yanzu wani abokin kan kashinsa ya yi fari a kabari, tare da shi kuka yi primary school. Kai kuɗi ka ba ma Allah da ya barka? Dama Allah ya baka, dama ya baka, dama Allah ya baka. Za ka karanta Alƙur'ani, za ka ji wa'azi, za ka yi tunani. Duk wannan dama ce na ka gyara kafin ka shiga kabarin kai ma. Abin godiya ma Allah ne ko ba abin godiya ma Allah ba? Abin godiya ma Allah ne. Abin godiya ma Allah ne. Saboda ka in uwa masu albarka, mu bayin Allah ne. Annabawa da manzanni da mala'iku da wani waliyi da kowa duka bayin Allah ne. Ba Allah a cikin annabawa, ba Allah a cikin manzanni, ba Allah a cikin waliyai. Allah kadai ake kadai tashi da bauta. Duk abin da sunansa bauta ma Allah kadai ake yi wa. Ba a bauta ma wani in ba Allah ba. Ba a bauta ma wani in ba Allah ba. Fatarka arraja bautar Allah ce. Tawakkalinka bautan Allah ne. Addu'arka bautar Allah ce. Nana Saratu, matar Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, lokacin da wannan jabberi ya so ya ƙwace ta a wajen Annabi Ibrahim, sai gumi aka kai mishi, aka ce ga can Ibrahim ya zo da wata mata kyakkyawa kaza kaza kaza, aka ba shi labari. Yasa aka kira Annabi Ibrahim, me alakar ka da matar? Ya ce ‘yar uwata ce. Bayan Annabi Ibrahim ya dawo, ya ce ke ma za a kira ki, ga abin da na faɗa, ke ‘yar uwata ce, domin ni da ke ne muke kan addini, ‘yan uwantaka na addini. Aka kira ta. Lokacin da ya nuface ta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke ba da labari, dama ta yi alwala, ta fara nafilanta, ta ce Allah, Na yi imani da kai, kai Allah ne. Allah, na yi imani da manzonka Annabi Ibrahim, manzon Allah ne. Ta ce Allah, na tsare kaina, ban taɓa zina ba. Allah, karka ba ma wannan fasiki dama a kaina. Ta san Allah ko ba ta san Allah ba? Ai ta san inda mijinta yake. Ta sha tauhidi ko ba ta sha tauhidi ba? Ta sha tauhidi. Ta sha tauhidi. Sai da ya yi yunƙuri sau uku, hannunsa yana shanyewa. Ita yake roƙo ta roƙa mishi Allah ya ba shi lafiya. In ya samu lafiyan sai ya sake yunƙuri. Ƙarshe haka ya haƙura, Allah ya kare ta daga sharrinsa, saboda ta koma wajen mai duka.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Aran masaki hai daɗi wannan.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Allah ya saka da alkhairi. Haka alqur'ani yake. Eh, haka alqur'ani yake. Eh, malam, kana da qur'ani, me zai kai ka jin waƙa? Eh. To Allah ya sa mu dace. Ka kula da addini, ka kula da addini. Ka kula da addini, ka kula da addini. Ka riƙe addinin ka hannu bibbiyu. Kar ka yadda addini ya zama abin wasa a gunka. Kar ka yadda ka dinga wasa da al'amarin addini. Allah ya tabbatar da mu akan imani da ayyukan alkhairi. Insha Allah ranar Laraba za mu gabatar da darasi kan tsadar rayuwa. Allah ya sa mu dace, Allah ya kawo mana sauƙi cikin al'amuranmu. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.